Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara ta Najeriya sun kai harin kwanton bauna kan jami'an sa kai tare da kisan mutane 10. Ƙungiyar ECOWAS na bikin jika shekaru 50 da kafuwa a wani yanayi da matsaloli suka yi wa mambobinta katutu. Isra'ila ta tsananta hare-hare a Gaza a wani yanayi da EU ke shirin shiga tsakani don dawowar yarjejeniya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, 'yan ta'adda a jihar Zamfara sun kai harin kwanton bauna tare da jami'an tsaron sa kai da askarawan Zamfarawa akalla 10. Wannan dai shine hari mafi muni da aka kai wa jami'an tsaron a cikin wannan wata na azumin watan Ramadana a jihar ta Zamfara. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana rahoto.
Dama dai a bisa bayanan da muka sama, jami'an tsaron na akan aikin su ne na tabbatar da tsaro a yankin na karamar hukumar mulkin Anka, inda wasu 'yan ta'adda suka yi musu kwantan bauna a kusa da ƙauyen Bagega tare da kashe jami'an tsaro akalla 10. Gwamnatin jihar Zamfara, a wani saƙon da gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal ya rubuta a shafin sa na Facebook, ta yi alhinin matsalar da aka sama. Nuhu Salihu Anka shine babban darakta na watsa labarai da sadarwa a ofishin gwamnan jihar Zamfara.
A mutum 10 ne suka rasa rayukansu a nan take, kuma an riga an yi jana'izar su. Akwai askarawa guda shidda, sannan kuma akwai waɗansu 'yan sa kai su kuma guda huɗu. To abin da muke so mutane su sani cewa ita fa gwamnatin jihar Zamfara, kamar yadda shi mai girma gwamna ya faɗa tun farko kamun mulkinsa, kuma wannan harin da aka kai ba zai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take na ganin ta kawo ƙarshen wannan matsala.
Masu lura da al'amurra irin su Farfesa Bello Bada na ganin akwai buƙatar fa a yanzu a daina amfani da dabara ɗaya wajen yaƙar 'yan ta'addan.
Watan ka san babban matsalar da muka fama da ita ta tsaro shine muna cin tuwo da miyar jiya. Wannan shi ka sa abubuwa har su zo su caɓe, mugayen mutane har su zo su mamaye jami'anmu na tsaro. Idan za a sa kayan tsaro na zamani wadda lokaci ya ce a inda duk ake, to wannan yana iya faɗakar da mutane a lokacin da abokanin gaba suka taso tun ba su da isowa ba.
Wannan harin da ya kusan ana iya cewa shine mafi kazanta da aka sama a cikin watan nan na azumi a jihar ta Zamfara. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya dai an sake samun ƙarin wata fashewa a matatar iskar gas ta Soku da ke karamar hukumar Akuku ta jihar Rivers, mako guda bayan makamanciyar fashewar da ta shafi bututun man da ke Bodo a karamar hukumar Gokana, duk da dokar ta bacin da jihar ke fuskanta. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ayyana zaman makoki na kwanaki domin jimami kan kisan gillan da wasu 'yan ta'adda suka yi wa fararen hula kimanin 44 a yankin Tera na jihar Tillaberi da ke yammacin ƙasar a Juma'ar da ta gabata. Gabanin kai harin sai da ƙungiyar Transparency International shiyar Nijar ta gargaɗi gwamnatin sojin kan yadda lamarin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a jihar, kamar yadda Mamman Wada, shugaban ƙungiyar, ya shaidawa RFI Hausa.
Mun jawo hankalin mutane bisa abin da ke faruwa a jihar Tilaberi. Bayan jihar Tilaberi da sauran wurare da yawa na cikin ƙasa. Amma wanda muka hido shekaran jiya ya shahi jihar Tilaberi, kuma ya shahi garin Makalondi da Torodi. Aya nan kwaran ba kare wannan ba sai yawan ga na Fambita. Fambita kuma jihar Tera ne, wanda mutane suna sallah ta Juma'a 'yan ta'adda suka zo suka buɗa musu wuta. Aka samu mutane da yawa suka rasu, da yawa suka yi ciwo a nan wurin. Gaskiya abin da ya kawo haka, muna cewa daga tahiya da tsaron ne, da tahiya da kare hakkin mutane. Manyan sojawa duk suna nan, an kawo su birane, suna aiki cikin burruka masu AC, ana jin sanyi. Waɗanda ya kamata a ce suna daji suna gwagwarmaya, tunda an hore su da haka nan, suna daji suna gwagwarmaya da 'yan ta'adda, wato 'yan ta'addan su ji ba daɗi su sha da baya. A sun baro wannan wurin, yanzu duk ƙananan sojawa ne mafi yawa ake kaiwa, wasu ma ba su da Nana ba.
Kalaman Mamman Wada. Akalla 'yan fafutuka huɗu masu alaka da jam'iyyun siyasar da ke alawadai da kisan fararen hular da sojoji ke yi a Burkina Faso ne bayanai ke cewa an yi garkuwa da su a ƙasar ta yankin Sahel, kamar yadda kungiyoyi suka shaida wa kafofin yada labarai. Garkuwa da mutanen huɗu da ake zargin gwamnatin sojin ƙasar da yi na zuwa kwanaki bayan garkuwa da wani mamba na ƙungiyar Science, ita ma mai fafutuka da ke nuna adawa da salon kamun ludayin sojin na Burkina.
Faso. A wannan makon ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ke cika shekaru 50 da kafuwa. Kan haka aka misali ya mana waiwayin bayana tarihin wannan ƙungiya.
Ita dai ƙungiyar ECOWAS, shugabannin ƙasashen yankin 15 ne suka haɗu wajen samar da ita a ranar 28 ga watan Maris na shekarar 1975 a birnin Legas da ke tarayyar Najeriya, da zumman bunƙasa harkokin kasuwanci da haɗin kai da kuma tsaro. Shugabannin ƙasashen da sun haɗa da na Benin da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da Gambia da Ghana da Guinea da Guinea Bissau da Liberia da Mali da Murtaniya da Niger da Najeriya da Senegal da Saliyo da kuma Togo. Duk da cewa a shekarar 1977 ƙasar Cape Verde ta shigo cikin ƙungiyar, amma sai dai a tsakanin shekarun 1999 zuwa 2000 Murtaniya ta fice daga cikinta. A shekarar 1990 aka samar da rundunar ECOMOG a ƙarƙashin ECOWAS don gudanar da ayyukan wanzar da zaman lafiya a wasu ƙasashe mambobinta, matakin da ya taimaka wajen kawo ƙarshen yaƙin basasa a ƙasashen Liberia da Saliyo. To sai dai juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar a shekarun baya-bayan nan ya haifar da rarrabuwan kai a cikin ƙungiyar, lamarin da ya sanya ƙasashen uku ficewa daga cikinta.
Chad ta shiga sahun ƙasashen da zabtare kuɗaɗen ayyukan jin kai zai shafa, kasancewar ƙasar mai ɗauke da ɗimbin 'yan gudun hijira da ke dogara da tallafin ƙasa da ƙasa wajen tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. Shirin Majalisar Ɗinkin Duniya a Libya ya bayyana damuwa da yawaitar kame marasa dalili da ya ce yana tsananta a sassan ƙasar wanda ya saba wa doka, ciki ko har tarin lauyoyi da ma alƙalai, inda ofishin ya buƙaci sakin dukkanin waɗanda aka yi wa wannan kame. Ofishin ya ce akwai tarin mutanen da yanzu haka ke tsare a cibiyoyin da mahukuntan ƙasar ke garkame jama'a ba tare da aiwatar musu da hukunci ko kuma miƙa su gaban kotu don zayyana musu laifukansu ba. Babban hafsan sojin Uganda Muhoozi Kainerugaba, wanda ɗa ne ga shugaba Yoweri Museveni, ya yi ikirarin cewa tabbas ko dai dakarunsa ko kuma mayaƙan M23 masu samun goyon bayan Rwanda za su shiga birnin Kisangani na Congo a 'yan kwanaki masu zuwa. Kainerugaba, wanda ya aiki da dakaru don taimakawa gwamnatin Congo, ya ce a mako ɗaya nan gaba zai bayyana wanda zai kasance a wannan birni mai matuƙar muhimmanci tsakanin sojin na Uganda da kuma mayaƙan na M23. Sabbin hare-haren da Isra'ila ta kaddamar tun bayan rushewar shirin tsagaita wuta tsakaninta da Hamas sun yi sanadiyar kashe mutane sama da 600 a Gaza, abinda ya kawo adadin mutane sama da 60,000 da Isra'ila ta kashe tun daga Oktoban 2023. Abida Sha'ibu Barasa na ɗauke da cigaban labarin.
Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru a cikin makon da ya gabata, biyo bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka yi tun ranar 19 ga watan Janairu, inda Isra'ila ta kai hare-hare masu tsanani a zirin Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta fitar da rahoton mutuwar mutane akalla 39 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, wanda ya kawo adadin mutanen da suka mutu zuwa sama da 600, yayin da wasu sama da 100 suka jikkata tun bayan da Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare yankin Falasɗinu a ranar Talatar da ta gabata. A wani bincike da aka fitar a farkon watan Janairu a wata mujallar kiwon lafiya ta Birtaniya, The Lancet, ta yi kiyasin cewa adadin mutanen da suka mutu a Gaza sakamakon tashin hankali a cikin watanni 9 na farkon faɗin ya zarce kashi 40 cikin 100 fiye da adadin da ma'aikatar lafiya ta Gaza ta rubuta. Sai dai ma'aikatar lafiyar ta ce adadin na baya-bayan nan ya hada da mutane 233 waɗanda aka yi tunanin ɓacewarsu a baya an tabbatar da mutuwarsu.
To shugabar sashen kula da manufofin ƙetare na tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce wakilcin ƙungiyar zai kai ziyara Isra'ila da kuma yankin Falastinu a wani yunkuri na ganin ƙungiyar ta shiga tsakani wajen dawowar yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Kalaman nata na zuwa a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kisan tarin fararen hula baya ga tilastawa dubbai barin muhallansu, inda ko a yammacin jiya aka ga yadda ta jefa bama-bamai kan sashen bayar da agajin gaggawa na asibitin Al-Nasar baya da Sati guda da ya rage a Gazan. To yayin da ƙungiyar ECOWAS ke cika shekaru 50 a wannan mako, mun shirya muku rahotanni da hirarraki daban-daban dangane da gudunmawar da ƙungiyar ta bayar a cikin waɗannan shekaru. Daga cikinsu akwai rawar da dakarun ECOMOG suka taka wajen magance rikice-rikice a ƙasashen Liberia da Saliyo. Bashir Ibrahim Idris ta tattauna da Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya, ɗaya daga cikin sojojin da suka yi aikin wanzar da zaman lafiya, kuma ga yadda tattaunawarsu ta gudana.
To, Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙarƙashin rundunar ECOMOG a yankin Afirka ta Yamma. Gashi ECOWAS na cika shekaru 50 da kafuwa. Ko wani tsokaci za ka yi dangane da rawar da ECOWAS ta taka?
To, alhamdulahi, wannan abubuwa da suka faru shekara 50 da ya wuce a shugabanninmu na ECOWAS da suka haɗa kai, suka jajirce, suka ga cewa dukkan waɗannan ƙasashe da suka haɗu suka yi wannan ECOWAS ƙasashe ne wadda namu na Afirka ta Yamma. Kuma shugabanninmu sun taka rawa ƙwarai da gaske, kamar Janar Sani Abacha, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa. Sun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma an samu zaman lafiya a Sierra Leone da kuma ita kanta Liberia da Salo da Liberia. A jajircewa ne na shugabanninmu a lokacin. A lokacin nan akwai gaskiya, akwai adalci, akwai damuwa da dukkan ƙasashe da suke cikin wannan ECOWAS. A dalili ko shine rawar da musamman Najeriya ta taka.
Ga 'yan bana bakwai da ba san irin gudunmawar da kuka bayar ba wajen tabbatar da tsaro a waɗancan ƙasashe waɗanda suka kai ga rasa rayukan sojojin Najeriya da dama, ko me za ka ce musu a kai?
A duk yadda ka samu kanka da kuma aikin da aka baka, to ka tsaya ka yi shi tsakani da Allah bisa bil haƙƙi da gaskiya. Sannan kuma ka duba ƙasar. Shi kulliyomin aikin soja aiki ne na sacrifice, aiki ne wadda kake ba da rayuwarka da jin daɗinka da dukiyarka da kominka ma gaba ɗaya domin a zauna lafiya. Shi yasa yanzu irin abubuwan da suke faruwa a wayannan a ƙasashe da kuma ita kanta ECOWAS ɗin abun baƙin ciki ne, abun dole ne a duba, a kai zuciya nesa, a haɗa kai, a tafi dare.
Ka yi maganar shugabanci na gari a wancan lokaci. Ganin yadda ayyukan ta'addanci suka yi kamari a wasu ƙasashen ECOWAS yanzu haka, ana iya cewa babu shugabanci ne ko kuma rashin jajirtattun sojoji ne?
Akwai ishu na shugabanci. Dole ne a kulliyomin mu gaya kanmu gaskiya. Shugabanninmu na baya da suka shuɗe ba abin da suka sa a gaba illa kishin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da adalci da kuma cewa zamantakewa mai kyau. Amma yanzu saboda yanayi da inda muka samu kanmu, mutane mun watsar da wa'annan zamantakewa da sauransu. Yau ko irin matsalolin nan da muke samu na rashin tsaro, da mun haɗa kanmu da sauran ƙasashen nan da muke tare da su, ina tabbatar maka da cewa kowa in ya je ya kare wurinsa, ya riƙe bodarsa, ya riƙe jama'ansa, ya riƙe dazukan da muke da su, aka haɗu aka tafi tare, ina tabbatar maka wa'annan abubuwa da muke da su a yanzu, to da za a samu sauƙin su ƙwarai da gaske domin a kare.